To, masha Allah, masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Baby Nice ta koyi na basal mama haske maganin duhu jakadiya alkhairi. Mama ce daga unguwar dan ya sunansa wancan?
Ɗan gauro?
Dan ka Allah dai miki albarka. Ashe kin san inda muka leka. Ka ji ko ta fahimci dan gwauron ta can Mariri, ta can Hotoro muka barko ta ya sunansa wannan ɗaya unguwar da muka bullo ta bayan Hotoron nan, kin ji zan ce mil 9 tuna min mana gaba da kasuwar yan liman nan mana da muka zo.
Na'iba.
Na bayan Na'iba, unguwa uku, yauwa, unguwa uku muka shigo ta Zurot, daga Zurot kuma muka zo nan Gandun Albasa, da Gandun Albasa shine muka karkaro. Ku fa kun san fa wannan abin da muke na gaya muku har gyangyaɗi na fara yi, sai a hankali. To, a karo na huɗu tare da bazawara ta dan acaɓa. A shirin da ya gabata mun ji inda, in ban manta ba kuma masu sauraro sukan iya tunawa, mun tsaya ne a inda muka ji kina shigowa gida. Allah ya sa kika haihu, kina shiga ɗaki ko lokaci yayi kika haihu. To, wai bayan kin haihu me ci gaba da faruwa?
Assalamu alaikum. To daga nan da na haihu, to sai mamata sai ta gyara ni. Aka gyara yarinya tunda mace ce. Aka gyara ta. Fatalan nan ta wata kawo abinci aka bani, ta ɗora ruwa, duk dai aka gyara ni ni da yarinya tunda da azumi ne ma lokacin. To sai mun kwanta. Kawai sai gashi. Sai ta ce ita maman nawa za ta tafi, sai fatalar tawa ta ce a'a, ko ni da na yi haihuwa ta biyu, duk da dai ga wance, tunda ita fatalar tawa ta riga na haihuwa, da wancan cikin na bai bare ba, to da tare za mu haihu.
Za ku haihu.
To sai ta riga ni, to ni na karɓi haihuwar tata. Da yan uwanta suka zo suke ta mamaki, ga ni budurwa mai cikin fari amma har na karɓa haihuwa.
Amma kin iya ƙoƙari.
I.
Dama kin iya?
I, to idan akwai yan uwan mama na in za su haihu, kakata, to da ni take tafiya.
Duk kin san me ake.
Eh, to a jikokinta kuma ni ce mace, ni ce babba.
gane.
To da haka wani abin zan gani, wani abin za ta kwatanta min duk yanda ake. To shine. To sai ta
ce ke ma ƙaramar ungozo ma a gefe guda.
To sai kenan sai ta ce bai kamata in tafi ba. Gaskiya ta zauna da ni. Ban da na sha wahalan nan, yarinya nan za ta tashi cikin dare. Ta ce mama ba sai dai na gaya miki duk yanda ake yi ba. Sai ta ce to ai ɗakin ɗaya ne, yanzu ni idan na kwana, shi in ya zo ina zai kwana?
Ɗaya ɗaya ne ɗakin?
I, sai ta ce a'a, kar ki damu. Ke dai dan Allah ki tsaya har ya dawo mu ji abin da zai ce. To mun kwanta ma sai gashi. Yana sallama sai tsofaffin suka yi masa albishir ai an haihu. Ya ce to madalla, gwara da aka haihu.
A duk bai sani ba lokacin?
I, bai sani ba, saboda da ina da waya yana da ita. To daga baya sai ya sai da tashi. To sai ya karɓi tawa sai ya siyar, shikenan sai muke ba mu da waya. To sai ya ce to shikenan madalla. An sauka lafiya dai? Aka ce lafiya lau. Suka gama gaisa masa sai ya zo ya sallama, sai ta tashi ta ce to ka shigo mana. To na dan fara bacci ma sai ta tashe ni, sai ta kira na, sai ta tashe ni, sai ta fita. Sai shi kuma sai ya shigo, sai ta koma ɗakin tsohuwan nan. To sai ya shigo. To ita dama tsohuwar da tsohon kowa da ɗakin shi.
Ita da mijin?
Eh, kowa da ɗakin shi.
Na gane.
Sai ta ce to ita maman nawa za ta kwana a ɗakin tsohuwar. Shi ya kwana. Sai ya ce a'a, in yarinya ta tashi cikin dare ba ko ni in ina buƙatar wani abun fa. Don haka ta kwana, shi zai koma can tsohuwar anguwanmu. Zai je ya kwana. Sai ta ce a'a, zai ce karki damu kawai a yi hakan. Sai ta ce to shikenan. Da ya kira na ma ni sai na ƙi magana. Sai dai ya ƙara kira na, na ce me? Sai ice ya jikin naki? Na ce yanzu ka san ya jikina? Na ce wai har ka je asibiti ka maƙi zuwa sai lokacin da ka ga dama, kuma har ka je a gaban mutanen da baka san su ba su san ni ba ka dinga cewa bani da mutunci. To shikenan aikin babbata min rai ne, to wannan ba ya huce ba, yanzu dai aikin haihu. Sai na ce me shikenan. Sai ya je ya ɗago yarinyar ya kalle ta ya yi mata addu'a. Sai ya mai da ita, sai ya ce to yanzu wani sunan za a sa mata? Na ce ai ka san sunan da za a sa mata tunda mun riga mun yi alƙawari.
An yi alƙawari.
Sai ce ai ni na ba su cika miki wannan alƙawari. Na ce wallahi baka isa ba. Kawai daga nan sai muka kama faɗa.
Da hai da ha kima dai.
Daga Eh, daga zuwan yar sai muka kama faɗa.
jegon.
Na ce ni ka san dai ina ƙoƙarin in cika alƙawari. Ya ce a da ba alƙawarin naki na banza. Ai duk marasa mutunci kike ciccikawa alƙawarin, ba kya cika masu mutuncin. Sai na ce to kai cika masu mutuncin. Tunda haka ne. Sai ce ai to shi dai ya fasa sa wannan sunan yarinyar, ba shi yake so ba. Ai dai ya tashi ce ko?
Kuma tunda na zo da ita ta zo duniya ai ta bar hannuna. Lokacin tana jikina ne na take da iko a kanta. Yanzu ga ta ta fito duniya sai yanda aka yi da ita.
Ya ce.
Yi kuma ya tashi ce kaza zai sa mata. Da ta ji mun fara daga murya sai maman na sai ta fito. Sai ta kwalla min kira.
Maman taku tana nan?
Tana nan eh.
Duk bayanan nan da kina nan.
Sai ta ce me haka? Dama abin da ake faɗa gaske ne.
To gashi ta gani.
Eh, sai na ce to daga cewa kaza kawai zai ce kaza. Sai ya ce batta wance batta, ai gwara ta gwada miki rashin mutuncin ta, ba ta da mutunci da ke ganin ta haka take min. Sai shi ma tsohon sai ce ai haka take, kaf gidan nan ba wanda ya isa ya ce ta bari ta bari. Kawai sai na kama kuka. Sai na ce a yaushe ne ma in muna magana kuke sa baki? To kin ji ko? Kin ji yanzu ma gashi ta ƙara ƙaryata mu? Wai na faɗi haka ma na ce ƙarya suke yi. Sai na ce au daga faɗan hakan ma to gashi nan ai kina ta ƙara yin musun da mu. Sai ta kira ne ta ce wancan, na ce na'am. Ta ce kai ki ƙara magana. Sai ce ai ni ki barta, ai mun saba tashancin mu a gidan nan.
A gaban surukar ta?
A gaban ta.
Saba tashancin.
Sai ta ce min ni dai na gaya miki kar ki ƙara magana, ki ƙyale shi, abin da zai yi ki ƙyale shi. Sai ta ce ai ni zance wance ban yi anan daga nan mu kwana muna yi ba, ni na fasa ma tafiya anguwar, a nan zan kwana, mu kwana muna yi. Sai ta ce to miƙo min jaririyar ku sai ku ci gaba tunda ba wanda zai ce ku bari ku bari. Sai tsohon sai ya ce a kai ba haka ake yi ba, fito ka ba su ɗakin, fito ya isa haka fito. To sai ya fita, har zai tafi ya je dai me suka sai Allah, har zai tafi sai ya dawo, sai ya shigo, sai ta zai sallama, sai ta ce shigo mana, sai ya shigo, sai ce wance ki yi haƙuri, wallahi ita ta ɓata mun rai kaza da kaza, ga wannan kafin goben Allah ya kai mu in dawo. Sai ta ce to shikenan, sai ta karɓa sai ya tafi. Sai take ce min me yasa haka? Na ce kin ji fa daga fassa tambayar suna fa shi fa ya ce min wani sunan za a sa, kin ji daga irin haka magana kaɗan ce za ta zama tashin hankali, kuma in na ƙi magana nan ma ya ce ina ta magana na masa rashin mutunci. Sai ta ce to ki ta addu'a ki ta inna lillahi. Ta ce gaba na faɗuwa ike ga zuciya da ta mun ciwo. Ta ce ki ta inna lillahi. Haka muka kwana. To washe gari an gyara na an gyara yarinya, da ya zo sai suka gaisa, ya ƙara ɗaukar yarinya ya kalle ta ya ƙara mata ya ce akwai liman zai zo ya tabbatar mata da sunanta. Na ce kai wa ka gaya mata ba? Ni dai na gaya miki akwai liman zai zo ya tabbatar mata da sunanta. Na ce to shikenan. Sai ya tafi ya bada abin da zai bayar ya tafi. To da rana ta daga sai ko ga liman din da ya zo sai ya turo ya ce wani suna za a sa mata, sai na ce wance. Sai tsohon ya ce kin tabbata shi ya ce? Na ce ni dai wance za a sa mata, shi nake so, don haka shi za a sa mata. A har yanzu rigima sunan bata kare ba. Na ce bata kare ba mutukar ba a sa wanda nake so ba. To ba shi da waya. Sai aka ce to za a sa mata suna biyu, wannan barin a sa mata wannan sunan, wannan barin a sa mata na ubanta. In ya so kowa sai ya dinga kiranta da wanda yake so. To shikenan sai aka sa wa yarinya suna. Da ya dawo da yamma sai ya ce wani suna aka sa mata? Na ce wanda kake so, wanda ka ce. To sai bai kula ni ba. Sai ya je tambayi baban nashi ya ce wata suna aka samu ta? Ya ce sunan da ta bayar. Ka yi haƙuri ka ƙyale ta, wannan tashin hankalin ba shi da amfani, ka rabu da ita. Allah tunda sunan da ta zaɓa mai muhimmanci ne, mai ma'ana ne, Allah ya sa sunan ya yi tasiri a kanta. Ya ce to shikenan. To da daddare da ya shigo sai ya ce mamanmu shi fa gaskiya ba zai yiwu ba ta zuwa waccan anguwar yana dawowa.
To.
Sai dai a san yadda za a yi. Ta ce to shikenan, in dai za ka dinga tashi da daddare, in ta tashi yar ka dinga bata, ka dinga tashin ta kana bata Yi, ni me nawa?
Ya dinga kulawa ba?
Tunda wanka za ta iya wa kanta. Ta iya dama na jarirai, ba akan yarta za ta fara ba. To me a ciki da sauran ayyuka kan ka fita duk za ka dinga taimaka mata ai shikenan. Tunda aikin azumi ta ce ga fatalata ma kuma tana ƙoƙarin ta ita ma. Ya ce to shikenan ba komai. In ranki ya ɓaci ki yi haƙuri. Ta ce a'a ni da ma ban so zama a gidanku ba. Kawai dai dan an ce in zauna ne. Kuma tunda Allah ya sa lafiya ta haihu ba wata matsala ita da yarinyar ta, ai shikenan. Abinci tana iya ci, wanka tana iya yi wa kanta. Ce to shikenan. Sai ta tafi. Ta ce ko me zai ce, ko me za su ce, kar an yi magana, kar in ɗaga kaina an kalle su. Ko me za su ce in yi haƙuri, in yi haƙuri. Tunda na rabu lafiya da wannan kayan da na ɗauka, yanzu ɗanyen jiki ne da ni, yanzu ina yin wani abu na ɓacin rai mutane na za su zo don ma a ta wani ƙara ɓacin ran. Ya na ce mata to shikenan. Ita ce ko ya fara surutun shi ki yi kamar bacci kike yi. Sai na ce to shikenan, ta tafi. To sai da ya dawo da yamma ya ce yanzu ya za a yi? Na ce da me? Ya ce da sunan mana. Na fa ban tanada abin suna ba. Kin ga banda waccan dabbar ba abin da na san zan iya yi. Ya ce ita ma dan na siye ta kafin cikin nan ne.
Da ba dan haka ba da ba Eh, ya ce da ba zan siya ba.
Babu kenan, ba labari.
Kuma da kuɗin shi da dashin da ya ce min yana yi.
Saboda haka.
Eh, a gurin.
Saboda wannan zabare-zabaren da kike da wa'innan abubuwan nisa.
Eh, to ina ga Shi yasa eh.
canja tsari. Kin san mace tana yi wa miji biyayya, kin sani dai. Biyayya ba abin da bata baya mace a gurin mijinta.
To shikenan, sai na ce masa to yanzu ya za a yi da kayan suna, kayan fita sunanta? Sai na ce yanzu ba za ka sai mata riga suna ba? Sai ya ce i. Na ce to haka za ta yi sunan? Sai ya ce i, haka nake so ta yi. Idan ta girma a dinga nuna ta ana cewa ga wanda babanta bai mata riga suna ba, kayan fitar suna ba. Na ce au haka ne? Ya ce ai na fi nan ma, ai yanzu kalolin rashin mutunci iri-iri zan miki.
To ya ce.
Eh, sai na ce to shikenan. Na ce yanzu ya za a yi da gawayin wanka? Sai ce ni ba gawayi zan siyo ba, itace zan siyo wanda za ki fi shan wahala.
Ya ce.
Eh. Sai na ce au haka ne? Ya ce eh. Sai na ce to shikenan. Ya fita. Da ya fita sai na ce wa fatalata, na ce wance yanzu an hana baban mu zama. Yanzu ya ce ba zai siyo gawayi ba, itace zai siyo. Gani in kula da kaina, in kula da yarinyar nan. Kin san dai aikin wahalar jego, yanzu dan Allah dai ya zan yi? Banda ke wa yake kama mu, ke ma ga azumi, ga naki ɓangaren. Sai ta ce karki da yanzu me kike so a yi? Na ce ni da dan Allah ki roƙe shi ya siyo min gawayi ko kaɗan ne. Sai ta ce shikenan. Da ya fita ya dawo sai ta kira shi. Ta ce kaji kaji kaji, gaskiya abin da ake wa yarinyar nan fa yayi yawa. Gaskiya yayi yawa, kai ka ɗauko ta, komai ɗinta ta bari dan kai, bai kamata kai tai mata haka ba. Ko ya magana ta kama kai da ita sai ku hauro ku yi ta rashin mutunci a junan ku. Ta ce bai kamata ba, dan Allah ka bari. Sai ya ce to shikenan, riga suna dai ba zai siyo ba. Sai ta ce kar ka siyo ba dai ta zo duniya ba, ko tsumma a sa mata. Amma yanzu ka siyo abin wankan da za su kula da kansu, za ta kula da ita da yarinyar. Ya ce to shikenan. Sai ya fita, sai ya dawo, sai gashi da buhun gawayinsa.
Ya siyo.
I, ya siyo gawayi.
Dama can bai siyo itacen ba.
Bai siyo ba.
Ya dai ce zai siyo.
Ya ce i zai siyo.
To yanzu ke ita ce dai, ita ce a tsakiya mai sawa aiki.
I, ita ce.
To ta fi ki tasiri kenan.
To shikenan, ni duk ban damu ba a lokacin, saboda har ga Allah bata taba gaya min magana da za ta cutar da ni ba. Ko me za ta sa ni a hanya, ko ba abu ban na so za ta ce gaskiya ba haka ya kamata ki ba, kaza ya kamata ki yi, ki masa, in kin masa kuma shikenan za ki ga kaza ne zai yi. To wallahi bana wannan ɗinta, ina mugun ganin girmanta. To sai ya je sai ya siyo gawayin. Sai na ce mata, ta ce to sai ya fita. Sai ta shigo ta ce an siyo gawayin? Na ce eh. Sai ta yi dariya. Ta ce rage maki yawa gare ta. To yanzu sai me? Na ce ai bata kare ba, saura rigar da za a sa wa yarinyar nan yaran suna. Na ce a ce haihuwar fari ba zancen kayan barka ba gaza, na ji ni zan ɗinka na lefe na, to ita kuma yarinyar fa? Ta ce ke da bakin haifo ta ba? Na ce ta ce na tsuntsunto mata a kayan yarta ta yake ita ma mace take ta haifa. Ta na ce wallahi ba na so, 'yata ba za ta sa kunce ba. Sai ta yi dariya, sai ta ce to shikenan. Sai ta tafi. Da ta fita to sai a rana bai dawo ba. Har sai da daddare mun kwanta. To kin ga ina da kwana 3 kenan da wannan haihuwa. To sai washe gari na tashi, sai dama bai taba ma dora min ruwan wanka da asuba ba.
Duk yadda aka yi ɗin aka ce za a taya. Baya taya aikin?
Baya yi. Ni zan tashi in hura wutata. To sai na tashi na hura wutata, da ruwan ya kore sai ya tashi ya je ya ɗiba ya yi alwala shi. Da rana bai samu sallar asuba ba, sai ya alwala shi ya yi sallarsa. To gurin mu babu fili inda za a hura gawayin in dai ba wannan itace ba, to shine a wannan kicin. To sai na tafi can gurin ita fatalatawa, a nan ake ɗorawa. To sai na da yayi zan kwashe, sai ita in zo yana son magana da ni. To sai na taho, sai na ce ya aka yi? Sai ce me yasa kika je ƙofar suwa ne kike dora musu ruwa? Na ce to ai tunda aka yi haihuwar nan ake zuwa. Sai ce to yanzu wani ya mun magana, ya ce baya son ya ƙara ganin ki a gurin nan.
Waye wani ɗin?
Shi mai gurin, mijin fatalatawa.
Na gane, Mijin fatala.
Eh. Sai na ce saboda me? Ya ce shi ma bai sani ba, ba gidansu ba ne ko naki ne? Na ce a'a. Sai na ce to yanzu a ɗaki zan dinga hura wuta? Ya ce ko ma a ina ne, ko a tsakiyar gadon ki ne ki hura, amma dai ki baro musu gurin su. Sai na ce taɓijan. Au haka ne? Sai ce i. Sai na ce to shikenan. Sai raina ya ɓaci. Sai na je sai tana mun magana ma, ta ce burin kwashe miki mana banza da ita. Sai na ci gaba da kwashe ruwana. Sai ta ce wance me aka yi miki ne har ni ina miki magana don wulakanci ba za ki magana ba? Na ce ban sani ba. Ta ce kai ni kike gaya wa haka? Na ce ba mijinki ba ya ce wani har shi mai guri kar a ƙara zo masa guri kaza da kaza kaza kaza. Sai ta ce to ai ke baki da hankali, ni ba zan kula ki mi'e ba.
Shi ma wannan da yake kula kin ai dan dai kawai da ya so yake ku yi ne. Amma ni tun na san matsalar ki, yaushe zan kula ki mi? Nace abin da hankali, mahaukaciya ce ni. Kawai ta yi dariya ta ce Allah ya baki haƙuri, ni dai ba zan kula ki ba. Ni ba zan yadda ma mu fara yin haka da ke ba. Ta ce sai ne kula ki muka yi ai dariya za a dinga mana, har maƙota ma dariya za su yi mana. To da na ji tana gaya min haka, ni ma sai na sha jinin jikina. Kawai sai na ga bai kamata ma in mata hakan ba. Sai na ce ki yi haƙuri dan Allah antuwanci. Sai na ci gaba da kwashe ruwa na. Sai na ce to kwashe min, ta ce a'a ai tunda kin fara kwashe abinki. Sai na kwashe ruwa na, sai na ɗauko yarinyar sai na kawo mata. Sai na je na shiga. To dama ina da ganye. Akwai almajiri na shi yake ɗebo min. To sai na shiga. Sai da na fito sauran na kwashe, shi kuma yana dawowa ya je ya siyo musu abin karya ya dawo sai ya ga wannan garwa da murhu. Sai yake ce mata wance, ta ce i wannan mara mutuncin me yasa bata ɗauke kayan nan daga wurin nan ba? Biki gaya mata ba ko mijin nata bai gaya mata ba? Ta ce ina ruwa na, kai ba yanzu ba ga ka ita ba. Ta ce ni ba za ku sa ni a abun ku ba. Ni ina ganin mutunci na tana ganin nawa. Ba zai yiwu ba.
Da gasken dai ashe ya faɗa.
Ya faɗa.
Ta sani kuma ita ma.
Eh, sai ta ki ɗauke ki kai mata ƙofa, ta ce kai baka da hannu ka ɗauke ka kai mata mana. To ina ban ɗakin ina fitowa.
Duk kina ji?
Eh, ina fitowa ne kuma ke kar ki ƙara hura wuta a gurin nan tunda ai gidan ba naki ba ne, ba gurin ki ba ne. Ta nace sannu gizo gizo sarkin ƴaƴa sarkin gida. Nace gidan har guda nawa yake har da zaka kama faɗin haka? Eh na gaya miki in kuma na ga an ƙara hura wuta a gurin nan sai na tattaka ki.
To tattaki ki.
Sai na ce a wani zaka tattaka? Sai ya ce ina ce bismillah. Sai ita din sai ta ce a'a wance ki yi haƙuri je ki. Sai yarinyar sai ta kama kuka jaririyar. Sai ce maza maza ki fito mata da yarinyar ta dan ba na ƙaunan ganta yarinyar nan daga ita har uwarta ba so nake in gansu ba. Na ce kai kuma awa a dangin mijin ma kai ba a can nesa ba ne?
Na can can ne.
Eh, na ce kar ka manta fa gidan nan fa ba kyauta muke zaune ba. To in kuɗi kuka bayar ki tambaye shi mana ki ji tun yaushe kuɗin nashi ya ƙare, ya ƙara biya. Kawai sai na taho.
Aka zuba muku gori.
Eh, sai na taho. To shi da ma tuni ya fice shi ya ban mu. Sai raina ya ɓaci ya ɓaci ya ɓaci kawai sai na kama kuka. Da kamar ba zan yi wa yarinyar wankan ba ma sai na ga ai bai kamata ba. Kawai sai ne mata wanka. Na ɗaure ta. Ni dama in raina ya ɓaci ba na iya cin abinci sai na fasa ma girka abincin. To sai da na wannan da rana ta yi sai ta zo fatalatawa ta ce kin ci abinci? Na ce a'a. Ta ce me yasa? Na ce ba na jin yunwa. Ta ce in da kin yi haka yanzu ba ke kaɗai ba ce.
Tunda da jego ba?
I dole ki ci abinci. Me ba ki da shi a ɗakin? Na ce ina da ruwan zafi, ina da buredi. Ta ce to ki haɗa maza yanzu ki ci. Ta ga dai ba zan yi ba kawai ta janyo filas ɗina ta haɗa mu. Ta lallaɓa na ta ce don Allah ki daina sa komai a ranki. Ki yi haƙuri. Na ce wannan masifar ta ishe ni ta min yawa. Kowa baya son ka. Me kuma yanzu za a ce ba zan ɗora ruwan wanka ba? So ake in lallace? Na ce zan tafi gida kuma an ce ba zan je ba.
Wai lalace.
Eh, na ce gashi mama na an ce ba za ta zauna ba. Yanzu na ce zan tafi gida a ce ba zan tafi ba. Ta ce ki dai yi haƙuri. Na ce to shikenan. Yamma ta yi a ɗan ƙofar gurin nan nawa a nan na hura murhun nan.
Naki.
Eh, na ɗora. To dama ƙofar ɗakin nawa nan ne hanyar wucewa, to sai ɗan haka nan gurin kuma to a nan na hura. Dole in an zo wucewa.
Hanyar wucewa kowa har shi ɗin?
Eh, da a'a shi ai ɓangaren shi daban, ni da tsofaffin ne gurin mu daban.
Mai hana dai za a wuce.
Eh, in za su shigo ko to dole sai an ji hucin wannan wutar. To na hura shi kuma tsohon ya dawo.
To.
Kawai sai ya zo wuciya. Da ya zo ya huce sai ya kirawo matar tashi sai ya ce wance, ta ce i me yasa yarinyar nan ta dawo da hurawa a nan gurin? Sai ta ce i ai gurin wane ya ce ka ta zo ƙara zuwan mai guri ta hura. Kuma tsakar gida ba gurin da kake shimfiɗa ba ne? Shi yasa ta ɗora a nan? Ta ce i. Sai ce to ki je ki gaya mata nan ma ban yadda ta ɗora min ba.
A'a, taɓɗija.
Eh, sai ta ce ka je ka gaya mata, ni ba zan gaya mata ba. Ni ba zan je in gaya mata ta yi min rashin kunya ba.
To.
In ji shi. Sai ta ce to ai ni ma rashin kunyar tata nake gudu. Sai ya ce to shikenan a jira mijinta ya dawo. Ina jin su ban yi magana ba sai na kwashe ruwan nan da ya yi. Na je na yi wa 'yata. Na zo na yi abun abinci, abin shan ruwa. Na yi masa. Da ya zo saboda ina neman a sulhu. Tunda da kin ga a ƙasar Hausa dole sai an yi wankan nan sannan za a ji daɗi. To sai na tsaya ni da kaina sai ita fatalata wata ce ki yi haƙuri ki je ku yi sulhu da mijinki. Ku zauna lafiya. Sai ni ma na zo na zauna na yi tunani na yi tunani na ga hakan da ta gaya min shine gaskiya. To sai da ya dawo na yi masa abin shan ruwa, na siya abin haɗawa mai sanyi na yi masa.
Aka sha lobajin dai.
Eh, da ya dawo.
Kula a wajen.
Na kawo masa. Na kawo masa. Na sunkuya, na yi masa sannu da zuwa.
Ana sunkuya na ga baki taɓa sunkuya ba yadda aka yi.
Ina sunkuya masa wani, amma dai da muka fara tashin hankalin nan ne na daina. Na masa sannu da zuwa sai na ji ya ansa.
Kawai a raina na ce a to zan samu shiga. Sai ya ce an dawo lafiya, ya ce An dawo lafiya, ya ce lafiya kalau.
Dama ba ke bace ba.
Ya yarinya? Na ce lafiya ta kalau. Ya kuke? Na ce lafiyar mu. Ya ce ga abinci. Ce to yau hada sa abin shan ruwa. Na ce i. Ya ce to shikenan, na gode. Shikenan kawai da ya gama cin abincin nashi zai tafi sallar insha, sai na ce dan Allah kana yin inshan nan ka dawo. Ya ce me? Na ce akwai magana da zamu. Ya ce ai ke ba kya je banza. Tun da dama na ga kin mun wannan biyayya na san wata Allah da annabi wace. Sai na yi dariya na ce Allah da gaske nake yi. Da ya ga murhun nan ba a guri na bai yi magana ba. Sai ya ce to shikenan, to ana yin insha sai ya dawo. Sai ya ce to gani na zo. Na ce ka ɗaɗɗau yarinyar mana.
Ya zo kafin ya ɗauki yarinyar ma ya mata wasa, lokaci ya cin mana. Masu sauraro, a tara a shiri na gaba.